ونعوذ به من شرور أنفسنا أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: أبواب النوافل. Babin da yake magana akan nafila. Idan an ce nawafil, jam'i ne na nafila. An ce nafila a Larabci yana nufin wani ƙari, ɗoriya. Shi sa Larabawa suna da wata al'ada ko wani karin magana da suke cewa: la yuridu nafla, al'iblu la yuridu nafla, mana raƙumi baya son ɗori. A tsari da al'adar raƙumi, ana iya ɗora masa kayayyaki masu nauyi. Misali, kama ana ɗora masa buhu 7 na dawa ko masara ko gero, kuma yana iya ɗaukar su ya tafiya mai nisa da su. Amma su masana ɗabi'ar raƙumi suka ce in ka ɗora masa buhu 7 nan, kar ka kawo kwano uku kuma ka ƙara ɗora a kai, baya son wannan. Wannan kwano ukun da ake ɗora shi ne ake ce masa nafil. Wannan a tsantsar Larabci kenan. Wannan kalman ta zo a cikin Alkur'ani, yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Da daddare kuma kai sallar tahajjudi, wannan wani ƙari ne akan abin da aka fallanta maka. Bayan farilla da aka ɗora maka, ka ƙara wasu kuma nafila ɗin, shine wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan nafila ta zo a Alkur'ani tana nufin wato ƙari ɗin akan farilla. Shine kamar yadda malaman tafsiri suke cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ce da Annabi Ibrahim: wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Muka bashi Annabi Ishaq a matsayin ɗa, farilla kenan. Sannan sai muka ƙara masa kuma da Annabi Ishaq jika, wannan kuma nafila ne, ƙari ne daga wajen Ubangiji. Kenan nafila cikin addini ana nufin ƙari akan abin da aka ɗora maka na wajibi, ka zo ka ƙara wani wanda yake shi ma wannan ɗin da zaka ƙara wata shari'a ce ko sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi nuna maka yadda zaka yi. Ba wai kai ne zaka shaci gari kawai ka je ka kama yin abin da yake ƙari ne ba. Babu sunanin rawatib, babin da yake magana akan sunnoni da suke rawatib. Sunnonin kala biyu ne na salloli: akwai waɗanda suke an basu a buɗe, akwai waɗanda suke da sababi, sai in sababinsu ya faru sannan za a yi su. Akwai waɗanda aka haɗa su da wani yanayi ko wasu salloli. Waɗannan waɗanda za a yi magana yanzu a kansu su ne waɗanda aka haɗa su da wasu salloli, su ne ake ce musu sunan rawatib, sunnonin da suke da lokaci kuma suke ɗamfare da wasu salloli. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا مؤمل قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن المسيب بن رافع عن عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة رضي الله عنها. Daga Ummu Habiba, mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda cikakken sunanta, wannan alkunya ce da ake mata da yatta wacce ake ce mata Habiba din, amma cikakken sunanta ita ce Ramla binta Abi Sufyan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a lokacin tana hijira ma, tana Habasha. Dan mijinta, ita da mijinta sun yi hijira ta biyu zuwa Habasha. Shi sai mijin nata ya zama ya kauce, ya yi ridda, ya koma nasaranci. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Najashi ya aura masa ita, kuma shi Najashin shi ya biya masa sadakin da aka daura masa aure da ita. Najashi ya biya wato dinari 400. Radiyallahu anha qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: man salla fi yawmin wa layla, wanda yayi sallah ta nafila a tsakanin dare da wuni, fintai asharata raka'a, raka'a 12, buniya lahu baitun fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna.
Shi ne ta bayani yaya waɗannan sallolin za su kasance guda 12. Ta ce arba'an qabla zuhur, mutum ya yi sallah raka'a huɗu kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu kuma bayan sallar magriba, wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan sallar isha, wa raka'ataini ba'da salati al-fajr, da raka'a biyu kuma wato qabla salati al-fajr, kafin sallar alfijir, kafin sallar asuba, ita ce ake cewa raka'atul fajr. Idan mutum ya samu ya waɗannan raka'o'in guda 12, Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna. To wannan kaga ɗaya daga cikin abubuwa da suke kwantarwa musulmi hankali kenan, suke sauƙaƙa masa damuwa da wahalhalu da yake fama da su a rayuwa. Shi sa ba za ka samu a cikin musulmi ana samun masu rataye kawunansu ba ko masu kashe kawunansu saboda su ce duniya ta yi musu zafi. Wannan sai a cikin kafirai, su kuma saboda ba su da waɗannan abubuwa ne. Shi musulmi ko da yaushe kana rayuwa, kamar mala yana yawan faɗa ce, kana rayuwa kana jira ka mutu ka je ina. To duk wanda yake rayuwa, duk wahalar da kake sha, in dai kana jira ka mutu ka je aljanna ne, yaushe wannan wahalar za ta tayar da hankali? Saboda ka san duk wahalar da ɗan adam ya sha, idan wannan wahalar ta kau, daɗi ya zo, ya manta da wannan wahalar. A jiya ka yi wasu abubuwan da ka ji daɗi, ka ci wasu abubuwan da ka ci daɗi a bakinka, ka yi wasu abubuwan da ka ji daɗi a jikinka, yanzu ina wannan daɗi? Haka nan ka yi wasu abubuwa da ka sha wahala, ka ji yunwa, wataƙil ka ji ishirwa, wani ya yi azumi ya ji ishirwa, amma in an sha ruwa kana iya tuna wannan yunwa, kana iya tuna wannan ishirwa ɗin. So duk wahala idan daɗi ya zo kuma sai ka manta da ita. To kuma in daɗi irin na duniya ne, in ya zo kuma sai ka tuna cewa akwai kuma wata wahala, domin duk daɗin da ka ji kuma sai ka biya harajinsa, banda daɗin lahira. To shi sa kaga musulmi yana jira ya mutu ya tafi aljanna, to sai duk wata wahala ta duniya ɗin nan sai ta zama ta kaskanta, ta karanta akan idon musulmi, saboda yana kallon daɗin da ike hangowa, ni'imar da ike sa ran ya je ya samu. Sai mutum yana kallon wannan, ya danganta da irin imanin da kai da waɗannan bayanai, da imaninka da Allah Maɗaukakin sarki, da imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi imani, sai ka ga waɗannan abubuwan su ne maka tasiri a cikin zuciyanka, ba ka samun damuwa, duniyar kanta ba ta ɗaɗa ka da ƙasa, saboda kana ganin daman ka zo ne, hanya ce da kake neman wato ainihin lahira. Amma idan ya zama imaninka da Allah da imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su zama cikakkun imani ba, to amfanuwarka da irin waɗannan bayanai ɗin zai zama da su ma sun karanta. A ce wani yaro an karanta masa wannan hadisin, ya je gida yake cewa da mamansa, "Kin ji karatun da muka yi yau, cewa in mutum ya yi waɗannan abubuwan za a gina masa gida a aljanna?" Sai ta ce, "Shikenan, ni ma na samu zan ringa yi." Ce, "A ba sai kin yi ba, a gidajen da za a bani zan baki ɗaya." Kaga me kenan? Imani. Ya riga ya gama yadda, ya sakankance, saboda haka har ya fara kyautar gidajen ma. To in kana da wannan imani, yanzu wannan da yake da wannan imani, akwai wani abin duniya da zai dame shi? Akwai wani abu da zai zo ya tayar da hankali, ya daga ma hankali, ya firgita shi? Saboda yana da imani da Allah madaukakin sarki, ya yi imani cewa Ubangiji madaukakin sarki zai masa waɗannan abubuwa. هذا حديث صحيح، أخرجه مسلم عن محمد بن بشار عن محمد بن جعفر عن شعبة عن النعمان بن سالم عن عمرو بن أوس عن عنبسة. وروي عن عائشة أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ثابر على 12 ركعة من السنة، wanda ya dage ya tsaya yana yin waɗannan salloli raka'a 12 na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ta'ala zai gina masa gida a aljanna. Wa dhakarat mithla hadithi Ummi Habiba, ita mana na Aisha ta ambaci yadda za a gudanar da sallan kamar yadda na Ummu Habiba ta ambata. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال حدثنا أبو القاسم علي بن أحمد بن محمد الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'ataini qabla adh-dhuhr, na sallaci raka'a biyu kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu kuma bayan sallar azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib fi baitihi, ya salla kuma raka'a biyu bayan magriba a gidansa, wa raka'ataini ba'da al-isha fi baitihi, ya sallaci raka'a biyu ma a gidansa. Qala wa haddathatni Hafsa, ya ce ‘yar uwarsa kuma na Hafsa ta ba shi labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli raka'atayn hina yatla'u al-fajr. Yace ‘yar uwarsa ta ba shi labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana sallatar raka'a biyu lokacin da alfijir ya keto, wa yunadi munadi, lokacin da mai kiran sallah ya kiran sallah. Kenan raka'atul fajr ana yin ta bayan alfijir ya keto kuma an kira sallah. Qala Ayyub, Ayyub ya ce urahu khafifatai, na ganin wannan sallan da yake yin ta masu sauƙi, masu gajarta, raka'atul fajr kenan. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن سليمان عن حماد عن أيوب، وأخرجاه من طرق عن عبيد الله النافع. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعدها ركعتين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce ya kasance yana sallatar raka'a biyu kafin azhar, ya kuma sallaci raka'a biyu bayan azhar, wa ba'da al-maghrib raka'atayn fi baitihi, sai kuma ya je gida ya sallaci raka'a biyu bayan magriba, wa ba'da salati al-isha raka'atayn, bayan sallar isha ma yana sallatar raka'a biyu. Wa kana la yusalli ba'da al-jum'a hatta yansarifa, ya kasance baya yin sallar nafila bayan sallar juma'a har sai ya koma gida, fa yusalli raka'atayn fi baitihi, sai sallaci raka'a biyu a gidansa. Hadha hadithun sahih, akhrajahu Muhammad an Abdullah ibn Yusuf an Malik. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق قال حدثنا أبو داود السجستاني قال حدثنا أحمد بن حنبل قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا خالد عن عبد الله بن شفيق قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من التطوع. Sai na tambayi Nana Aisha dangane da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake yin ta ta nafila. Fa qalat, sai ta ce kana yusalli qabla az-zuhri arba'an fi baiti, ya kasance yana yin sallah raka'a huɗu kafin sallah azhar a ɗakina. Thumma yakhruju fa yusalli bin nas, sannan sai ya fita kuma ya jagoranci mutane sallah. Thumma yarji'u ila baiti, sai kuma ya sake dawowa ɗakina, fa yusalli raka'atayn, sai ya sallaci raka'a biyu. Wa kana yusalli bin nas al-maghrib, ya kasance yana jagorantar mutane sallar magriba kuma. Thumma yarji'u ila baiti fa yusalli raka'atayn, sai kuma ya sake dawowa ɗakina ya sallaci raka'a biyu. Wa kana yusalli bihim al-isha'a, ya kasance kuma yana sallan isha tare da su, ya jagoranci mutane sallar isha. Thumma yadkhulu fi baiti fa yusalli rak'atayn, sannan ya sake dawowa ɗaki na kuma ya sallaci raka'a biyu. Wa kana yusalli min al-layli tis'a raka'atin fihinna al-witr, ya kasance yana sallata a dare raka'a tara tare da wutiri. Wa kana yusalli laylan tawilan qa'iman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah da daddare ya tsawaita sallah, wa laylan tawi a tsaye, Sannan walailan tawilan jalisan, wani lokacin kuma yayi sallah a zaune kuma ya tsawaita sallah. Fa idza qara'a huwa qa'imun raka'a wa sajada wa huwa qa'im. Idan yayi sallan a tsaye haka zai yi sujuda, yayi ruku'i, yayi sujuda a lokacin yana tsaye, ya tafi ruku'u, ya tafi kuma sujuda. Wa idza qara'a wa huwa qa'idun, idan kuma yayi karatu dogon karatunsa a zaune, raka'a wa sajada wa huwa qa'id. In lokacin ruku'u yayi sai ya ruku'unsa a zaune, sannan kuma ya sujudarsa. Wa kana idza tala al-fajr salla rak'atayn, idan kuma al-fajr yake to sai ya salla raka'a biyu. Thumma yakhruju fa yusalli bin nasi salat al-fajr, sannan sai ya fita kuma yayi sallan al-fajr, sallar asuba tare da mutane. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن هشيم عن خالد الحذاء. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى الترمذي وحول السند وقال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو سلمى عن يحيى بن خلف حدثنا بشر بن المفضل عن خالد الحذاء عن عبد الله بن شفيق قال سألت عائشة عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Na tambayi Nana Aisha dangane da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalat, sai ta ce, kana yusalli qabla az-zuhri rak'atayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah raka'a biyu kafin azhar, wa ba'daha rak'atayn, bayan azhar kuma ya raka'a biyu, wa ba'da al-maghribi thintain, yayi kuma raka'a biyu bayan magriba, wa ba'da al-isha rak'atayn, yayi kuma raka'a biyu bayan isha, wa qabla al-fajr thintain, bayan wato kafin qabla al-fajr, kafin sallah asuba, bayan huɗu al-fajr kuma sai yayi sallah raka'a biyu. هذا حديث حسن صحيح. أخبرنا أبو الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم، تتشي أنا عائشة تتشي من الله صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر، يا كسنشي baya barin sallah raka'a huɗu ta nafila kafin sallah azhar, wa raka'ataini qabla al-ghada, da kuma raka'a biyun da ake yin su kafin sallah asuba. Hadha hadithun sahih, wannan ma hadisi ne ingantacce. Qala ash-shaykh al-imam, Shaykh al-imam al-Baghawi kenan, yake cewa wa qad sahha, ya tabbata, an Ali, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل الظهر أربعا. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتينا صلى كافين أزار ركعة هدو، وبعدها ركعتين، bayan kuma azhar yayi sallah raka'a biyu. أخبرناه أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا بندر قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة عن علي رضي الله عنه. وهذا الذي اختاره أكثر أهل العلم. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi, min as-sahabati, tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faman ba'dahu, har waɗanda suka zo bayan su, an yusalli qabla az-zuhri arba'an, cewa sunan rawatib shine mutum ya sallaci raka'a huɗu kafin azhar, wa ba'daha raka'ataini, ya sallaci kuma raka'a biyu bayan azhar. To waɗannan hadisan gaba ɗaya in ka haɗa su, za ka samu cewa hadisan da yawa sun nuna cewa ga yanda sunanin rawatib suke, musamman idan mutum yana so ya samu raka'a 12 ɗin nan, ga yadda za ka bi su. Ka yi raka'a huɗu kafin azhar, ka yi raka'a biyu bayan azhar, ka samu nawa kenan? Sai kuma ka yi raka'a biyu bayan magrib kenan, kafin la'asar da bayan la'asar babu.
Bayan magriba kai raka'a biyu, takwas kenan ko? Sannan bayan sallar isha kai raka'a biyu, nawa kenan? To sai kuma raka'atul fajr, an sami raka'a 12. To wannan baya hanawa cewa in ka sami dama, saboda kar ka je ka ce in lokacin magriba ba zan samu damar yin na bayan magriba ko na bayan isha, saboda haka tun daga farko ma wajen azhar din sai ka rabu da yin wannan. A'a, ba a ce dole sai in kana da damar haɗawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga hadisai, riwayoyi sun zo sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana yin wannan raka'a hudun kafin azhar, yayi raka'a biyu bayan azhar. Ba su ambaci sauran na bayan magrib ba, ba su ambaci sauran na bayan isha ba. Saboda haka ba dole ba ne cewa sai in za ka sami damar ka haɗa su gaba ɗaya sannan za ka yi waɗannan gaba ɗaya. Wani abu ne wanda yake daki guda, idan ka yi su ka sami raka'a 12. Idan baka sami dama ba, in kai raka'a huɗu kafin azhar, bayan azhar kai raka'a biyu, wannan ma wata sunna ce ka tabbaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. In ka samu kai bayan sallar magriba raka'a biyu ko bayan sallar isha raka'a biyu, tare da cewa baka sami dama kayi kafin azhar da bayan azhar ba, wannan ba yayi. Riwaya ta nuna cewa zaka yi haka. To ba dole ba ne sai in zaka yi wancan sannan zaka iya haɗawa gaba ɗaya a cika yi. Sannan kuma za mu gani cewa wannan nafilfilu ɗin kana da daman za ka iya yin su a gida, raka'a hudunka, ka fito masallaci a tada sallah kai sallah, sannan ka koma gida ka yi raka'a biyunka. Sannan kana iya samu kuma ka zo masallaci kafin a tada sallah ka yi raka'a huɗu bayan sallah, kafin sallah azhar, sannan bayan sallah azhar din kuma ka yi raka'a biyu. Duk wannan ya halatta. Amma salatu ba'da al-jumu'a, amma yin sallar nafila bayan sallar juma'a, faqad ikhtalafat ar-riwayatu fi adadiha. An sami riwayoyi waɗanda suka zo da mabambantan bayanai dangane da adadin raka'o'in da ake yi bayan sallar juma'a. فروى ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف. Abdullahi dan Umar ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya sallah bayan sallar Juma'a har sai ya koma gida. Fa yusalli raka'atayn fi baiti, sai ya salla raka'a biyu a gidansa. Wa ruya anna Ibn Umar kana yaf'aluhu, kuma an rawaito cewa Abdullahi dan Umar din shi ma yana yin haka, in an yi sallar Juma'a sai ya koma gida sannan ya raka'a biyu. Wa yurwa arba'a raka'atin, an rawaito kuma cewa ana yin raka'a guda huɗu maimakon guda biyu. Wa ruya an Ibn Umar qala, an rawaito daga Abdullahi dan Umar ya ce صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الجمعة ركعتين وبعدها ركعتين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah raka'a biyu kafin juma'a, kafin sallar juma'a, wa ba'daha raka'atayn, bayan sallan kuma yayi raka'a biyu. Malamai suka ce wannan raka'a yayi su guda biyu a gidansa ke da ya zo kuma aka yi khutba, aka tada sallah, bayan sallan kuma yayi raka'a biyu. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى حدثنا ابن أبي عمرو قال حدثنا سفيان عن سهيل عن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان منكم مصليا بعد الجمعة, wanda yake so yayi sallah ta nafila bayan juma'a, falyusalli arba'an, to yayi sallah raka'a huɗu. Wa hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Khalid bin Abdullah an Suhayl. Wa ikhtalafa ahlul ilm fi, malamai sun ƙari junansu ilimi dangane da wannan batun sallah din bayan juma'a, ma'a annahu min al-ikhtilaf al-mubah, amma fa wannan yana daga cikin ikhtilafil mubah, halattaccen ikhtilafi, halattaccen samun mabambantan ra'ayi, domin ba yadda za a yi mutane sai sun sami mabambantan ra'ayi, sai sun sami fifiko a wajen fahimtarsu, sai sun sami bambanci wajen fahimta ta nassoshi da abubuwa ma da suke zuwa. Kowa in abu ya zo yana iya kallonsa, ya zama fahimtar da ya yi wa wannan abin ta sha bamban da fahimtar da wani ya yi masa. Kowa watakil gwargwadon irin kaifin tunaninsa da kaifin kwakwalwansa da irin abin da yake kewaye da shi. Saboda haka irin wannan saɓani ɗin Da malamai suke kallon nassoshi, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, wannan ba laifi ba ne. Bayan da za yi mutane su zama daidai a fahimta na abu, kuma ba wani abu ne na suka ko abin da za a ringa kaiwa juna bara saboda wannan yana ganin abu kaza, wannan yana ganin abu kaza. Tun lokacin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an sami wannan mabambancin ra'ayi din, sai a koma wajen wa? Wajensa, sai ya warware matsalar, a abu kaza ne. Lokacin da babu shi kuma, shi tsakanin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samu wannan ya fahimci kaza daga nassin Alqur'ani ko nassin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ya fahimci abu kaza. Amma wannan baya sukan wannan, wannan kuma baya sukan wannan. Kowa yana ƙoƙarin ya ga abin da ya fahimta ɗin nan shine daidai, shine abin da Allah ya yarda da shi, shine abin da zai samu lada a kansa, amma baya ƙoƙarin suka ko nuna baiken dan uwansa wanda shi kuma ba haka ya fahimta ba. To wannan abin da shine malai yake cewa wannan yana da cikin ikhtilaful mubah, sabanin da aka halatta shi, domin babu yadda za a yi ma mutane su zauna ba irin wannan saɓani din, dole sai an sami irin wannan saɓani na fahimta a tsakaninsu. Fa dhahaba ash-Shafi'i wa Ahmad ila rak'atayn. Imam Ahmad da Imam Shafi'i su suka tafi akan cewa za a yi sallar ne raka'a guda biyu. Su sun yi la'akari da me? Cewa sallar Juma'a tana wakilta ko tana maye gurbin sallar azhar. Saboda haka idan akwai wata nafila da za a yi bayanta, sai a yi irin nafilar da ake yi bayan sallar azhar. Saboda haka sai suka tafi akan cewa bayan sallar Juma'a, sallar da za a yi ta nafila ita ce sallar raka'a biyu. وروي عن ابن مسعود أنه كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا. An samu kuma daga Abdullahi dan Mas'ud cewa shi yana yi raka'a huɗu kafin Juma'a, yayi kuma raka'a huɗu bayan Juma'a. Wa ilayhi dhahaba Ibn al-Mubarak wa Sufyan ath-Thawri wa ashab ar-Ra'i. Wa qala Ishaq in salla fil masjid. Ishaq ya ce idan a masallaci zai sallam, salla arba'an, sai salla raka'a huɗu. Wa in salla fi baiti, in kuma ya koma gida zai yi sallansa ta nafila, salla raka'atayn, sai yi salla raka'a. Jam'an bainal hadithai, in an yi haka an haɗa tsakanin hadisan guda biyu duk gaba ɗaya, an yi aiki da su ba tare da ajiye wani ɓangare da yin aiki da wani ɓangare. وروي عن علي أنه أمر أن يصلى بعد الجمعة ركعتين ثم أربعا. أرويتكما علي بن أبي طالب رضي الله عنه yana cewa za a iya yin ai sallah raka'a biyu wato bayan Juma'a, sannan kuma sai a yi raka'a huɗu kuma. Yanda mutum zai yi shine ya yi sallah raka'a biyu, sai in matsa kuma yi wani gurin, sai ya sake yin sallah raka'a huɗu. وروي عن ابن جريج عن عطاء أنه رأى ابن عمر يصلي بعد الجمعة. عطاء يشي ناقا عبد الله بن عمر ينا صلى باين جمعة، فينماز عن مصلاه الذي صلى الجمعة فيه قليلا. أما إن زي ونن صلى ركع بن سيا لم matsa daga gurin da ya yi sallar Juma'a, ba a inda ya yi sallar Juma'a yake nafilan ba, sai ya ɗan matsa gefe guda, gaira kafir, ba wani matsa nesa ba, zai ɗan gusawa yake. Fayarka'u raka'ataini, sai yayi raka'a biyu. Qala thumma yamshi anfasa min dhalika, sai kuma ya sake ɗan yin tafiya nesa fiye da waccan tafiyar da yayi. Fayarka'u arba'a raka'atin, sai kuma yayi raka'a huɗu. Sai saboda haka sai zama yayi raka'a biyu, yayi kuma raka'a huɗu, amma ba a waje ɗaya ba. Yayi sallar raka'a biyu a nan, ya matsa kuma sai yi sallar raka'a huɗu. Qawluhu anfasa min dhalika, faɗin sa da ya ce anfasa min dhalika, yuridu ab'ada qalilan, yana nufin sai idan nesa nesawa kaɗan fiye da gusawan da yayi da farko. Wa ruwiya an Yazid bin Abi Habib an Ata an Ibn Umar kana idza kana bi Makka. Abdullahi dan Umar ya kasance in yana Makka, fa sallal jumu'a, in yayi sallar Jumu'a, taqaddama fa salla rak'atayn, sai dan gusa sai sallar raka'a biyu. Thumma taqaddama fa salla arba'an, sai kuma ya ƙara gusawa sai ya sake yin sallar raka'a huɗu, kamar yadda aka yi wancan bayani. Wa idza kana bil Madinati, amma in yana Madina, sallal jumu'a, yayi sallar Juma'a Madina, to in yayi sallah din, thumma raja'a ila baiti, komawa yake gidansa, fa salla raka'atayn, sai salla raka'a biyu.
Walam yusalli fil masjidi, bayan sallah bayan juma'a masallaci. Faqila lahu, sai aka ce masa, yaya an ganka a Makka kuma kai sallah raka'a biyu, ka gusa kai raka'a huɗu bayan juma'a, amma a nan a Madina kuma sai kai sallah raka'a, in an kai sallar juma'a sai ka koma gida, sai ka je kai sallah raka'a biyu? Wa qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaf'alu dhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana aikata haka. Dama Abdullahi dan Umar an san shi da tsananin koyi da ruko da kankame sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. An gan shi wani lokaci ana tafiya daga Madina za a je Makka, sai aka gan shi ga hanyar da ake tafiya, sai ya kauce shi, sai ya bi ta wata hanya haka ne ya kewaya. Sai aka ce, ya ga hanyar da mutane suke bi, kai kuma ka kauce ka bi ta nan? Yace lokacin da muka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta nan ne hanyar, saboda haka tunda na ga hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, ita zan bi tunda na gane ta. Ko a gan shi wani guri an zauna an huta, ana fara tafiya kuma sai a ga wata bishiya, sai je zauna gindin bishiyar. To yanzu muka gama huta kuma ka ce wannan bishiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a ƙarƙashin ta, saboda tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. واختار هذا بعض أهل العلم, wasu daga cikin malamai sun zaɓi yin haka din, cewa idan zai in dai zai sallah to yayi sallah raka'a biyu a gida, in zai a masallaci kuma yayi irin wancan salo din da Abdullahi dan Umar yake yi, shine ya raka'a biyu, ya gusa ya raka'a huɗu, sannan ya tafi. Babu raka'atay al-fajr wa fadlihima, babin da yake magana akan raka'atul fajr da falalatta, falalan wannan raka'o'i guda biyu. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد الملحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو أيوب الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ابن جريج عن عطاء عن عبيد بن عمير عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد معاهدة منه. Ban taɓa ganin wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kulawa da shi a cikin nafilfilu da ake yi ba, alar raka'ataini amama subh, kamar raka'o'in nan biyu da ake yin su kafin sallah asuba, wato su ne raka'atul fajr kenan. Yace ba wata nafila da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bibiyanta, yana tsayawa akan yinta kamar wannan raka'atul fajr. To me yasa? Zamu ji abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kankame wannan sallah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن بيان بن عمرو، وأخرجه مسلم عن زهير بن حرب، كلاهما عن يحيى بن سعيد عن ابن جريج. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا صالح بن عبد الله قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي: ركعة الفجر، wannan raka'o'i guda biyu da ake yin su bayan hudowa alfijir kafin sallah asuba, khairun min ad-dunya wa ma fiha, sallallahu alaihi wa sallam, sun fi duniya da abin da ike cikinta. Malamai sun yi bayani kala-kala dangane da me Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufi da cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka'atul fajr sun fi duniya da abin da yake ciki. Wasu malaman suka ce abin da yake nufi cewa da za a baka duniya da abin da yake cikinta, ka ɗauke su kai kuma ka ba da sadakarsu, ladan da za ka samu bai kai ladan raka'atul fajr ba. Shine khairun min ad-dunya wa ma fiha. Inda za ka ba da a ce abin duniya, a ce an baka ita da abin da yake cikinta kakaf, kai kuma ka yaki ce a zuciyanka ka ɗau wannan ka bayar fi sabilillah, Allah ya karɓa kuma ya baka lada, to ladan da zai baka bai kai ladan da za a baka na raka'atul fajr. Kaga Allah yana so bayan su shiga aljanna.
Irin wannan lada da gwaggwaɓan lada da sauƙi da ɗimbin abu da Allah ta'ala yake ba wa bayinsa, kaga yana son Allah ta'ala, yuridu Allahu bikum al-yusra wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine ya zama khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni'imar da za ta haifar maka, da za ta samar maka, da za ta yi maka sababi, ta yi maka hanya, ni'imar da za ka samu sakamakon wannan raka'a biyu da kai ta raka'atul fajri, to ta fi ni'imar duniya da abin da yake cikin. Amma duk duniya da abin da yake cikin su ba za su iya baka ni'imar da wannan raka'atul fajri din za su baka ba. To kaga kai raka'atul fajri, ka tuna da wannan abin a zuciyarka cewa yanzu fa abin nan da na yi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga baki mai gaskiya, as-sadiqul masduq, ya ce min wannan abin ya fi a ce an bani duniya da abin da yake cikin. Shine fassara na uku da malaman suka yi cewa ai ya fi a ce ka sami duniya da abin da yake cikinta, domin duniya da abin da yake cikinta in aka baka, an baka wahala, an baka ɗawainiya. Gwargwadon duniyar da ka tara, gwargwadon me? Gwargwadon wahalar mutum da ɗawainiyarsa. To sai zama waccan kuwa abin da ka samu wani abu ne da aka tanadar maka shi a ina? A lahira. Wancan kuma ba gara ba zago, ba tashin hankali, ba fitina, ba samun damuwa dangane da wannan abin, yana nan a ajiye a wajen Allah. Wannan kwa duniya da abin da yake cikin ta aka baka ita, ka fara rigima da mutane kenan. Wannan yana so ya wafta ta nan, wannan yana so ya maka wannan, wannan yana so ya kowa kullum ƙoƙari kake yadda zaka kare wannan duniya, yadda zaka hana wani ya shigo, wanda yadda za kana ƙoƙarin yadda ba za ta kubuce maka ba. Amma wannan fa in ka yi shikenan, insha Allah ya shiga cikin diwanin ka, jira kake lokaci ya kai ka je ka tafi ka zama na ka je ka samu wannan. Shi sa sai musulmi ya zama cikin rayuwarsa kullum yana kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Cewa wannan guda ɗaya ne ake magana ba, guda ɗaya ce salatul raka'atul fajri ta rana ɗaya ake magana, ba ana magana ta rayuwarka da kai gaba ɗaya ba. To kaga shi sa bawan Allah, bayan Allah suke kyautata zaton su ga Allah, cewa ko raka'atul fajri kake dubawa sai ka ce to insha Allah dai lahiran nan muka je. Shi sa musulmi Allah ta'ala yake faɗa cewa waliyansa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Malamai sun ce la khawfun alaihim lokacin mutuwansu ba su jin tsoro, saboda suna kallon, suna kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin cikin za su tafi su bar duniya, domin dama a duniyan ba su taskance, sun ɓoye, sun tattara, sun danki, sun ajiye, bare su yi bakin cikin cewa za su tafi su bar waɗannan abubuwa. Shi sa bawa mumini yana kallon waɗannan abubuwan sai ya dinga samun sauƙi da rangwame a cikin ransa, kuma ko da yaushe ya zamana yana jin cewa ya haɗu da Ubangiji maɗaukakin sarki, ko da bai burin mutuwa ba. Mutuwa ba a yin burin ta ko, kuma duk lokacin da ta zo sai zamana ta firgita mutane. Sai aka ce ya zo a asar ce ma ra'aitu yaqinan ashbah bishakki min al-maut, ban taɓa ganin wani yaƙinin abu wanda yake kuma yana kama da shakka irin mutuwa ba. Waye bai da yaƙinin zai mutu? Kowa yana da yaƙinin zai mutu, don ya gani an mutu, an haifa an mutu, ya tarar an mutu, wani ma watakila ya mutu a hannunsa, ba wanda yake da. Amma kuma me yasa in an yi mutuwa da aka ce wani ya mutu, sai wani ya ce me ya faru, ya aka yi? Ta ai ka san ya yi rashin lafiya kaza da kaza ne ya ta damunsa, bai je asibiti kaza ba, ba akwai abin nan santa na kaza na kaza a waje kaza ba. Kaga ai wato gashi ya ƙini ne ya sani, amma kuma in ta zo sai ai kuma sai yanzu abu ya zama kamar shakka. Shi sa mutane suna da yaqin, ilmul yaqin akanta, tabbas za a mutu ko, amma ainul yaqin ba su da ainul yaqin sai ran da ta zo kanka. Shi sa yadda zaka bambance da ilmul yaqin din da haqqul yaqin ko abin nan ainul yaqin shine yanzu kowa ya yarda cewa zai mutu, kullu nafsin. To.
Amma yanzu da za a ce a samu ɗaya daga cikinmu da daddare in ya kwanta yana cikin bacci ya ji an tashe shi, ba irin tashin mutane ba, yana tashi ya ga mala'ikun mutuwa da kayayyakinsu da ƙugiyoyinsu da suke ɗaukar rai, ce masa ai an zo ne yau lokacin ka yayi, za a karɓi ranka. Ya ga an fara aikin karɓar ran, amma wani daga cikin shugabansu ya duba ya ce a ashe ba wannan ba ne, wannan sati mai zuwa ne, rana ita yau ne. Sai ce ku kwashe kayan, ku kwashe kayan, rana wannan shi rana ita yau ne, wani mai sunansa ne. To shikenan, kai yanzu in ka tashi ya za ka gudanar da satinka daga yau zuwa rana ita yau, ya za ka gudanar da shi? Mutum zai ƙarya, zai ci amana, zai yi yaudara. To wannan me yasa? Saboda shi yana da ainul yaqin. To shi fa wannan ɗin nan fa ya fa fi mu tabbas, dan shi ya ji daga bakin mala'ikan mutuwa ya ce masa sati mai zuwa. Mu kuma ba mu da tabbas ɗin awa mai zuwa. Wanda zai iya yin ƙarya ya ci amanan ya yarda, shi bai da tabbasin awa mai zuwa, amma dai yana da ilmul yaqin zai mutu. Amma tun da baya da ainul yaqin, to sai zama yana nan yana abin. To shine idan mutum ya sami yana da wannan, yana kallon waɗannan abubuwan, sai ya ringa samun sauƙi a cikin zuciyarsa, kuma ya ga, ya kalli, ya dinga hararo rahmar Ubangiji, ɗimbin rahmarsa ga Ubangiji madaukakin sarki yake wa bayansa. A ce zai baka raka'a biyun da kalli ma yadda ake yin su, khafifataini, yan gajeru, amma kuma ga ɗimbin ladan da za a ba wa mutum. Shi sa wato ba laifi ba ne ka ga wani aiki da aka yi magana cewa aikin kaɗan ne amma ladansa mai yawa ne, ba wannan ne ma'aunin da za a ce wannan bayanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ba shi ba ne. Abin da sanadi ne kawai. Duk yawan aiki wannan Allah ta'ala yana da rahamansa, yana da baiwansa. Duk kankanta aiki yana ya ga dama ya baka lada mai yawan gaske, amma ya zama da bayani ne tabbatacce ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan bayani. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن عبيد الغباري عن أبي عوانة. باب تخفيف ركعتي الفجر وما يقرأ فيهما. باب da yake magana akan yadda ake gajarta sallolin raka'o'in nan guda biyu da kuma abin da ake karantawa a cikin su. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد الملحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا يحيى هو ابن سعيد عن محمد بن عبد الرحمن عن عمرة عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallolin nan da ake yin su kafin sallar asuba, ya gajarta su, ya sauƙaƙa su. Hatta inni la aqul, na Aisha tace wani lokacin har sai in ce hal qara'a bi ummil kitab, shin a yanda na san karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ma gama karanta Ummul kitab, Fatiha kenan. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhati, akhrajahu Muslim an Muhammad bin Musanna عن عبد الوهاب عن يحيى بن سعيد. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمود بن غيلان وأبو عمار قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن مجاهد عن ابن عمر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا. عبد الله بن عمر ya ce na kasa kunne na bibiyi sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta raka'atul fajr wata guda cif. Fa kana yaqra'u fi rak'atayn qabla al-fajr, wannan sallar da yake yin ta raka'a biyun nan da yake kafin al-fajr, abin da yake karantawa a ciki shine qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko wa qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. قال أبو عيسى هذا حديث حسن ولا نعرفه من حديث الثوري عن أبي إسحاق إلا من حديث أبي أحمد. والمعروف عند الناس حديث إسرائيل عن أبي إسحاق. وقد روي عن أبي أحمد عن إسرائيل هذا الحديث أيضا. وأبو أحمد الزبيري ثقة حافظ، واسمه محمد بن عبد الله بن الزبير الأسدي الكوفي. قال رحمه الله: وقد أخرجه مسلم عن أبي هريرة. مسلم ma ya fitar da hadisin daga Abu Huraira. وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا بدل بن محبر قال حدثنا عبد الملك بن معدان عن عاصم بن بهدلة عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: ما أحصي ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين بعد المغرب وفي الركعتين قبل صلاة الفجر. Yace ba zan iya lissafa ko a ce na ƙididdige sau nawa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fi raka'ataini ba'da al-maghrib, yana karantawa a raka'a biyun da yake yi na nafila bayan magriba, wa fi raka'ataini ba'da qabla salati al-fajr, da raka'a biyun da yake yin su bayan sallar ko kafin sallar asuba, raka'atul fajr. Ba zan iya kididdiga ko lissafa sau nawa na ji shi yana karanta qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Ana raka'atul fajr a karanta raka'a ta farko qul ya ayyuhal kafirun, da raka'a ta biyu qul huwallahu ahad. Haka nan sallar da ake yin ta ta nafila bayan sallar magriba, a karanta qul ya a raka'a ta farko da qul huwallahu a raka'a ta biyu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce gharibun min hadith Ibn Mas'ud. Wannan hadisin hadithun gharib, inji Imam Turmudi. La na'rifuhu illa min hadith Abdul Malik bin Ma'dan an Asim. Shi hanyar da muka san wannan hadisin shine hanyar riwayan Abdul Malik bin Ma'dan daga Asim. Wa ruya an Ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqra fi rak'atay al-fajr. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana karantawa a rak'atay al-fajr qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, zuwa ƙarshen aya din ta suratul Baqara. Wallati fi Ali Imran, da kuma wacce take cikin ayan da take cikin Ali Imran, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, har zuwa ƙarshe. Sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan. To malamai suka hada hadisan guda biyu, sai suka ce mafi yawan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da yake karantawa a sallolin nan guda uku. Sallah ta farko ita ce raka'atul fajr, raka'a ta farko qul ya, raka'a ta biyu qul huwallahu ahad. Sallah ta biyu ita ce nafila bayan maghrib. Mafi yawancin lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul ya da qul huwallahu raka'a ta farko, raka'a ta biyu. Sannan sallah ta uku ita ce raka'atay tawaf. Idan kuma yayi tawafi, raka'a biyu da ake bayan an yi tawafi, ita ma yana karanta qul ya a raka'a ta farko da kuma qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Allah ya samu dace ya karɓa mana. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.